Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wata babbar magana wacce take kunshe da abin da yake da tada hankali, wanda ya saka ni kuka ya kuma hana ni komawa bacci bayan razana mai tsananin gaske wacce na yi bayan abin da na gani a cikin mafarki. Na yi rubutu a shafin sada zumunta game da wato wani mafarki mai ban tsoro da na yi game da babban malamin addinin musulunci Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Na yi wannan mafarki ne a dab da sallar asuba. Sai ni mafarki ga wani matashi nan wato a cikin wani yanayi wanda yake kamar zai mutu ne haka, yana cikin yanayi mai ban tsoro. Yanayinsa ya canja ƙwarai da gaske, yadda na gansa yanayi ne da halittarsa kaɗai ta isa ta baka tsoro, ta baka razani. To daɗi da haka kuma yana wani irin ihu wanda ban taɓa jin ihu irin wannan ba. Tun da nake ba a mafarki ba, wallahi a gaske ma ban taɓa jin ihu irin wannan. Yana wani irin ihu mara daɗin ji. Mutane sun tara akan wannan matashi, kamar ina ganin sa yanzu ma yana sanye da wato ƴan riga mai ratsin ja da fari, yana sanye da wando ruwan ƙasa. Wannan matashi yana ihu, yana kuka, yana ɓirari mara daɗin ji. Mutane suna kewaye da shi suna cewa ka ce la ilaha illallah. Daga ya ɗauko zai faɗi la ilaha ba iya ƙarasa illallah. Daga la ilaha ba iya ƙarasa cewa komai, sai ya koma sai ya ci gaba da ihunsa. Haka wannan matashi yayi tayi, yayi tayi, yayi tayi, yayi tayi. A irin wannan mugun yanayi ya mutu. Naga tashin hankali mai girma, na tsorata, na razana, sai na ji kira daga sama ana cewa wannan matashin yana daga cikin waɗanda suke haɗa bidiyon izgilanci ga Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Ma'ana irin bidiyoyi wanda muke gani ana haɗawa short videos, a gutsuro magana Dr. Idris a sa abin comedy ana dariya ana masa izgilanci, sai aka ce min wannan matashi yana cikin masu haɗa wannan wato bidiyo. Take ana na farka a firgice a razane, na riƙa tsama ina karkarwa. Gaba ɗaya jiki na ya ɗau birari, gumi ya karyo mini, na rasa abin da yake mana daɗi. Duk da na san cewa ina farka na san mafarki ne, amma ban iya natsuwa ba, hankali na bai kwanta ba. Na fara kuka, idan ya ta fara kwarin yadda kwalla. Daga nan gurin ban iya komawa bacci ba har gari ya waye. To bayan wayewar gari ne dai wancan rubutu game da wannan mafarki mai tada hankali wanda ne game da wannan matashi, inda na faɗi wato akwai darasa game da mafarkin. Da farko dai na fuskanci wato ko kamar tambayoyi yadda mutane suka yi ta kira na, wasu kira ni a waya, wasu kuma su aika min sako ta WhatsApp, yayin da wasu hatta a nan YouTube suna tuntuɓa ta game da wannan mafarki a comment section. Wasu da yawa ba san ni ne mafarkin ba, sun zaci kawai labari ne wani na ba da, suna tuntuɓa ta waye wannan mafarkin, ce musu ni ne. Ya da wasu ma suke neman shawara dan Allah a yi magana akan wancan mafarkin da wani bawan Allah yi, wanda a hakika ni ne na ga wannan mafarkin kamar yadda ne wannan mafarki Allah nuna min manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haka na gani. Da haka na fuskanci kiranye-kiranye sosai saboda mafarkin ya ba wa mutane mamaki. Na biyu, wasu sun nemi su karyata haƙiƙanin shi wannan mafarki, wanda a rubutun da ne sai da ne rantsuwa da Allah subhanahu wataala haka ne wannan mafarkin. Hatta shi babban malami Dr. Idris, lokacin da na sanar da shi wannan mafarki da na masa, sai da na masa rantsuwa a cikin magana ta haka na ga wannan mafarki, ya kuma nuna rashin bai mai mamaki ba cewarsa haka ta faru a haƙiƙa ga wanda yake izgilanci ga abin da ya shafi addinin Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan mafarki gaskiya ne na yi shi, sai dai ya rage na fassara mafarki inda wasu masu suka daga ciki suke maganganu suke cewa yayin mafarki ne, wasu su ce kaza kaza ne. Ni dai ina alakanta wannan mafarki da mafarki ne na gaskiya saboda na san ainihin da na mafarkin. Baya ga haka, abin da aka nuna min din hakika ce na ganta a cikin mafarki. Saboda idan muka duba kasancewar Dr. Idris Abdulaziz Bauchi a malami ne, kuma abin da ya haɗa shi rikici da mafi yawan mutane shine magana akan gaskiya. Na ɗaya, abin da ya shafi tauhidi. Malami ne da ya shahara wajen karantar da mutane tauhidi akan ta Allah. Inda zaka tattaro waɗanda suke rikici da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, kaso a cikin kaso 10, kaso 8 dukansu ya fi su gaskiya. Kaso biyun zaka samu saɓanin fahimta ne galibi, ba wai son zuciya ne yasa ya dira musu ko wani abu makamancin haka ba. To magana ta gaskiya, waɗanda suke yanko bidiyon Dr. Idris Abdulaziz Bauchi mafi yawan su kuma akan tauhidi ne, ma'ana makiya tauhidi ne waɗanda dakta yake yawan sukar wato ko dan shehinansu ko wata tafiya da suke akai, wata ƙungiya ko wata ainihin fahimta, wata mazhaba ta addini, wata ɗariƙa wacce ake yin abin da hakikanin ta shirka ne, yake wayar da kan mutane akan wannan, ake zagin shi, ake cin mutuncinsa. Ta iya Dr. Idris zai iya ɓata awa 2 wani lokacin sama da haka, ko dai a huɗubarsa ko kuma a ainihin karatunsa yana magana akan tauhidi, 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 abu sunna, abu sunna, abu sunna. Wannan abin ya tabbata annabi yayi ko bai tabbata annabi yayi ba, me hukuncin sa a shari'a? Kullum akan wannan yake. To abin takaici, mafi yawan masu yanko waɗannan bidiyoyi zaka samu maƙiya tauhidi ne, suna so su karya lagon tauhidin da yake karantarwa ne, sai su rasa me za su ɗauko, sai wata 'yar gaba ƙarama, la haula wala quwwata illa billah, wata 'yar gaba ƙarama. Ko yanzu na tuna mafarkin da ne shi zan ga na shiga wannan yanayin da na shiga, domin lokaci bayan lokaci tun daga sanda da mafarkin idan na tuna wallahi sai na yi kwalla, saboda ni na san yanayin da na ga wannan yaro, ban taɓa ganin wani yanayi mai ban tsoro irin wannan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To saboda haka sai su ɗauko wata gaba daga cikin maganin Dr. Idris wacce ta shafi ko dai wani abu ne can da yayi na motsi, sai a jona da wani motsin sai ba da wani abu, ko ta magana da yayi sai a ɗauko hoto a juya a jirkita a watsa, ana yin izgilanci, ana sa a alamomi na comedy a kai da saututtuka na comedy a kai, duka dan a bata shi wannan malami suna, dan a kayar da da'awarsa ta tauhidi. To idan muka duba nassoshi na Alqur'ani, Allah ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inna kafainaka almustahzi'in, mun isan maka da masu izgilanci, mu ne za mu isan maka da su. Haka kuma Allah ya bibi masu izgilanci ga Annabi gaba ɗaya gabayan su, ya halaka sai wulaƙanta su. To bai takaita kan Annabi ba, malamai magada annabawa ne. Ya tabbata cewa a tarihi malaman da ke karantar da kitabu wa sunna, waɗanda suka shagaltu zan karantar da tauhidi da hadisan manzon Allah suke wa sunna hidima, wasu mutane sun musu izgili sun gaba daidai ba, yayin da suka yi wa hadisan manzon Allah izgili su gaba daidai. Mun sha faɗa a cikin karatukan mu, muna ba da wasu labarai da magani a cikin Wafayatul A'yan na Ibn Khallikan da Al-Bidaya wa Nihaya ta Ibn Kathir, a kissoshin wasu mutane. Misali, mutumin da a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wani izgili, yana cin abinci da hagu, aka ce da shi Annabi ya ce ya ci da dama, ya ce shi ba zai iya ci ba sai da hagu. Annabi ya ce to lasta za ta ba za ka iya ba har abada, kada Allah sa ka iya. Karshe sai hannun ɗayan na daman ya shanye, dole da hagu ya riƙa amfani. Kaga wannan sakamako ne na waɗanda suke wa sunna izgili ga yadda Allah ya musu. Da wanda ya je yana jin labari ana malaman hadisi suna cewa Annabi yana faɗin falala aswaki, suka karanto hadisai game da falala aswaki haka, da ya ji sai ya ce ai ga inda ya fi kazanta, sai ya ɗauko aswaki ya riƙa dadira a dubararsa, yana yi ana dariya ana fito ana masa tafi. Yana tafiya gida sai ji cikin sai yana ciwo. Daga nan gurin yan kwanaki haka, dan wata ɗaya wata biyu, sai fara abubuwa irin na mata masu ciki, cikin sai ta kumbura, yana ta kumbura, sai da ya naƙuda irin wacce mata suke. Ƙarshe kuma ya zo ya haihu bayan watanni 9. Ya haihu in watanni ne, ya manta ne wata nawa aka ce, ala halin ya yi dai naƙuda irin ta mata, ya zo ya haihu. Sai ya haifi wata irin dabba, kanta kamar na kifi, tana da fika, tana da jela, tana da irin halittu ne mara kyau, halitta ce ne mara kyau da ta haɗa siffofi munana. Babbar tana kuka kuma irin na jariri. Babbar ƴar wannan mutum sai ta ɗauko wani katon dutse ta kwankwatse wannan dabba ta kashe ta. Sai yake cewa da 'ya'yansa, duk lokacin da aka ce muku Annabi ya ce abu, ku kiyaye yin izgilanci. Ce izgilanci wa manzon Allah, ya ce maganar Annabi wa izgilanci, gashi nan wannan dabbar kafin ta fito ta ji masa rauni a cikin sa, take a nan ya faɗi ya mutu. A gurin ya mutu, ya ci gagarin kuɗin. Banda wannan akwai mutumin da ya je wajen, wato ya ji ana faɗin cewa mala'iku suna shimfiɗa fukafukinsu ga wanda yake neman ilimi, sai ya je sako takalmin ƙusa, takalmin shi dan iska ne, ya sako takalmin mai ƙusoshi a ƙasa, ya tafi majalisin wani malami, ko kuma a majalisin ya ji an faɗa, sai koma gida sako takalmin ƙusa, to yana tattakawa yana tsalla akai, yana cewa na kakkarya fukafukin mala'ikun, na ɓaɓɓalla. Take a nan aka yi masa tsawa ta daki kansa, ya sama ya faɗo. Wata ruwa mata ce ƙasa ta dare ta koma ta haɗe da shi, aka yi asara. Duk waɗannan sun faru a duniya a baya. Ko da wani ya izgili ya gaba abin da ya same shi, ya jira lokaci ake jira, kuma Allah na iya kau da kai ya ƙyale mutane, wani sai bayan ya mutu tukunna. Da haka ba dole ne duk wanda ya a lokacin ya ga abin da ya yi ba. Allah shi ya san inda zai kama mutum, wani kafin ya mutu, wani a tsufansa, wani a zuriyarsa za a jarrabe shi da bala'i, wani a matansa, wani kuma sai ya zo mutuwa, kamar irin mafarkin da nai, yayin da wani kuma sai ba bayan mutuwa zai gani. To irin waɗannan kissoshin suna nan birjik na mutane, kamar wani shi ma wanda aka ce yana kokonto game da hadisin da maza Allah ya hana mutum ya dago kai in yana sallah, ya riga, afwan, ya riga liman dago kai. Annabi ya ce baya tunanin Allah mai da kansa kan jaki, baya tsoron kada Allah ya juyar da kansa kan jaki ko surarsa ta koma surar jaki. Sai yake ta kokonto game da magana annabi, yana ta kokonto kullum, yana ta za a yi Allah ya mai da kan mutum na jaki, yana ta kokonto, yana kamar izgili izgili, shedan ya samu waswasi. Karshe sai Allah ya juyar da kansa ya koma kan jaki. Wata ya duba madubi kansa ta koma da jaki. Kuma an ce ma shi malami ne, yana da ilimi, kokonto kawai yasa a haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nema ya karyata. Karshe kansa ya koma na jaki, sai ya lulluɓe kansa ya dinga yi yake ba da karatu a haka. Wani ɗalibi aka ce mai naci shi ne ya leƙa ya iya gano kan wannan mutum ya gane.
Da ya ga ya gani, ce to tunda ka gani bari in ga ma ku kiyaye, ce ku kiyaye izgili ga sunna. Ce asali ga abin da ne daga kokonto game da magana annabi nake ganin kamar ba zai yiwu ba, ina ta nana ta abin a raina, yace sai Allah ya dora masa wannan bala'i. To saboda haka irin waɗannan kissoshi tabbatattu ne, sun riga sun faru. Da haka idan muka duba waɗancan kissoshi muka alakanta da wannan mafarki, ba abin mamaki ba ne ba a nuna min a mafarki wato halin da ire-iren waɗancan mutane za su iya kasancewa. Kuma wannan bai taƙaita akan shi Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ba, ya shafi dukkan wani malami mai karantar da addini da zaka riƙa gutsuro karatunsa. Shi yana ɓata awanni yana koya maka tauhidi, yana koya maka addinin kai da zaka bauta Allah subhanahu wataala, kai kuma ka gutsuro ta gaba wai a larabci kake masa gyara kana mai izgili, ko wata gaba da wani kuskure ka je kana yaɗawa, kana dariya, kana izgili, kana wargi, mutane suna bi suna zagin wannan malami. Wa kake wa izgili? Ubangijin da ya halicce ka, annabin da ya kawo ma sunna, shi kake wa izgili. Dalili kuwa, wannan malami mai alaka ka da shi? Ba rikicin kasuwanci ya haɗa ka da shi ba, ba ƙwace maka gona ba, ba fili ya ƙwace maka ba, ba bashin ka ya ce kibiya ba, ba shugabancin ka yake balle ka ce ya danne maka haƙƙi. Babu wata alaƙa da ta haɗa ka da wannan malamin sai dan yana kiran ka zuwa ga la ilaha illallah. Yana ce maka ka bauta wa Allah shi kaɗai, kada ka tare da shi da komai. Yana gaya maka kai biya ga Annabi Muhammad, duk abin da Annabi Muhammad ya kawo a matsayin addini karɓi kai, da abin da bai kawo a matsayin addini ba bari. Yana nuna maka cewa duk abin da Annabi Muhammadu, abin da bai zama addini a gaban Annabi Muhammadu ba zai zama addini a bayan Annabi Muhammadu ba. Bai laifin wanda yake cewa kada ka bauta wa Allah sai da abin da Annabi Muhammad ya kawo ba. Bai laifin wanda yake cewa kada ka juyar da haƙƙin Allah zuwa ga abin halitta. Bai laifin wanda yake cewa ka bauta wa Allah shi kaɗai. Bai laifin wanda yake cewa shehin kada kake darantawa kake bashi matsayin Allah, ko in zaka faɗi kake kiransa, wannan ba matsayinsa ba ne, matsayin Allah ne. Tare da haka ke zagin wani ya zama ƙiyinka. Ko da ba akan daidai yake ba cewa ana iya yi din, ai wannan bai cancanta ya zama maki ba, domin a ƙoƙarinsa na girmama ubangijin da ya halicce ka, halicci shehin ka, yake gaya maka waccan magana. Balle kuma haƙuƙuwa ne da Qur'ani ya tabbatar da su, hadisai suka tabbatar da su, ijma'in malamai ya tabbatar da su, ba a ba kowa sai Allah. Sifar da ta Allah ce, duk abin da Allah kaɗai ke iya yi ba a jingina wani abin halitta ko a ce a nema a wajen abin halitta. Saboda hakan na nufin wannan abin halittan yana da siffofi irin na Allah, yana da ji irin na Allah, yana da gani irin na Allah, yana da iko irin na Allah. Duk abin da Allah zai yi zai iya yi, kaga shi ma zama Allah kenan. Me ya raba mu da Kiristoci idan ba wannan ba? Wannan shi ya raba mu da Kiristoci. Su suna kudurta cewa Isa yana da ikon juya duniya, duk da yake su ma ba duka ba. Suna ganin cewa ɗa ne, akwai abin da uban yake, akwai abin da ɗa yake. Waɗanda suke ganin ma gaba ɗaya tasarrufi ba hannun Jesus yake ba, a hannun Allah yake. Suna kiran shi ne dan su kamun kafa da shi Allah ya musu, kamar da mushrikan Makka suke wa gumaka. Alayi halin, wallahi akwai kuskure mai girma mutum ya riki malamin addini a matsayin abin yi wa izgilanci, ya riƙa gutsurar wata gaba yana ya haɗawa yana izgili. Wallahi abin nan yana iya faruwa da mutum ya zo mutuwa ya cika da imani, domin izgili ne ga addini. Domin daga cikin kafirci akwai kufur istihza. Kufur istihza shine kafirci na izgilanci ga addini. Kamar ka ga mutum da gemu, zan ba da wannan misali ma dan mutane su gane, ba wai ina nufin shi akan kan Dr. Idris, a'a, addinin da Dr. Idris yake koyawa shi kake wa izgilanci, zaka gane haka. Da za mu ga wani mutum ya taho da gemu ya ɗage wando, sai ka rinka masa izgili kana cewa duba shi kamar dan bunsuru. Kamar da wani ya ga abokinsa da gemu, ya da ba gemu, ya zo gansu ya yi gemu da yawa, bayan ya fahimci sunna sai yake cewa kun ga wani ya koma kamar dan akuya, kamar dan bunsuru, dan bunsuru dan shekara 40. Kai ka ce dan akuya ne ko dan bunsuru dan shekara 40, ya riƙa masa izgili. To inda matsalar take shine, shi wanda ka soka wannan sifar bai yi ta dan al'adarsa ba, ko dan al'adar wani ba, ko dan wannan a matsayin kyali ba, sai dan Annabi Muhammad ne yake koyi da shi. Daga lokacin da kake sukar wannan sifa da Annabi ya siffanta da ita, to fa izgilancin zai koma kansa ne, sallallahu alaihi wasallam. Haka shi kansa wannan ɗage wando dukkan sifa ce ta Annabi kuma ya umarni da yi. To daga lokacin da ka fara yi wa mutum suka, to fa kana suka annabi ne. Misali na gaba, kamar mutum yana sallah, yayi ruku, yayi sujjada, kamar da na ji labari wani mutum irin jahilan nan ya faɗa, shi ba sallah yake ba, ba sallah yake ba, sai ya ga dama ana aiki. Da kamar birkila ne, ya ana aiki shi da yaransa suka tafi suna sallah, bayan sun gama sallah suka ga suna lissafi, suna kida abin nan lissafin tasbihi, suna yin tasbihi da hannunsu, sai sha da su, in kun gama gwatsa-gwatsan ku taso ku sallah, ku zo ku yi aiki, ku ƙyale wannan irge-irgen. Wannan zagin Allah da manzansa, ya kira sallah da gwatsa-gwatsa, ya kira wannan lissafin wai kun zauna kuna kirge-kirge, can da kun gama gwatsa-gwatsan ku tashi ku zo ku yi aiki ku ba wannan irge-irgen. Kaga wannan ya yarda ta inda bai sani ba. To shi yasa ake ga mutane su riƙa iya bakin su, yanzu nan mutum zai fita daga musulunci. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce aljanna ta fa kusa da ɗayan ku sama da hancin takalminsa, wuta ma haka. Dan kankanin abu sai kai ka aljanna, wala dan kankanin abu sai kai ka wuta.
Da haka mutane su kiyaye. To saboda haka wannan abu da na gani a cikin mafarki ya tsorata ni sosai, ya sa kuma na ƙara kiyayar shiga hurumi na malaman tauhidi. Ko da tsakaninka da malami akwai wani saɓani, to ka kiyaye wannan saɓanin ya rinjaye wajen ka riƙa rushe wannan malami, ko ka riƙa zuwa kana gulmarsa, ko kana yi masa fatanci. Saboda haka muna kira ga mutane da su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani, ya tsare mana imanin mu, ya kare mu daga zamiya duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.